To waɗannan kada misalan suna da yawa. Yana da kyau dai ku ɗauki masabin bayani, kar ku riƙa shuru, kada ku riƙa shuru. Duk yadda abu ya zo ku yi bayani cikin usulubin da za a gane, kuma kalma kalma ku gane, a jama'a su gane. In kuka yi shiru kun cuce su, ai ba ku taimake su ba gaskiya. Amma kuma in kun faɗa za a ɓata a ce kun zagi, kun ci mutunci, kun raina wasu. Kar wannan ya dame ku, wannan ɗabi'a ce. Bai shi masa ya zo muku alheri, duk abin da aka muku alheri ne. Mu yanzu da ake ta gaya mana haka, sai Allah ya yi mana, ya kawo mana wani marhala cikin sauri na tamyizi. Kana Allahu liyadha almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Marhalar ta zo mana cikin sauri, bakin mutane ya kawo mana wannan marhalar. Aka rabe mana waɗanda suke dusa da waɗanda suke ƙwaya, wanda suke so su fahimci abin da gaske su yi aiki da shi, su babu ruwansu. Kabiru ne a wurin, Musa ne wurin, Ahmadu ne a wurin, ko ma waye a wurin, ba shi ya dame su ba. Saƙon da za a isar na sunna shi ya dame su. Suna ta ginuwa, shi yasa majalisin ya babbanta da majalisai da yawa. Akwai majalisai da ake karatu na sunna ko kuma na gashi nan dai karatu kala-kala dai, amma za ka samu da dusa da ƙwaya da tsakuwa da aya da duk tafiya ake, ba a tace. Sai ka ga mutum an ce ɗalibin ilimi ne gashi nan yana abin nan, amma yana gemin shi, sai dai ka tambaye shi ya gaya maka inda ya zubar da su. Kuma yana nan kuma matsayin ɗalibin ne, kuma babban ɗalibi shine kan gaba-gaba abubuwa. Da wannan ɗalibi ne amma duk hotuna ne jikin shi, hotuna yake kakkafawa gidan shi, wayan shi, ko ina hoto na wane, na shugaba ne, na ina abin nan yake. Ba za a hazzara shi ba, ba za a hana shi ba, ko an hazzara shi ba zai. To yana wurin dan siyasa ne ko dan me? To mu Allah ya taimake mu, ko da wani yana yin irin waɗannan abubuwan za a ga mai tambihi, kai wannan ba kyau ba. Gobe in an ƙara ganin shi za fa a ƙara, har ya ji dai wannan wurin ba zai zo da abin nan ba, sai ya haƙura. Shi yasa ko majmu'an mu da yawa wasu suna son shiga amma su sun ce ba za su cire hoto ba. Ya ce kar ku damu, ba gayya muke ba, ba za su shiga ba, a ƙyale su. Akwai wani ma wanda yana da ƙoƙari a nan muka haɗu da shi a Ghana, ya turo yana so lallai a sa shi ciki. Na gaya ma abokan nashi da suke tare da shi cewa ku gaya mishi na sa shi, na ga wasu hotuna ne ya sa profile nashi, ya cire su, sharaɗinmu ne, in ba zai cire ba za mu cire shi. Ya ce shi bai gamsu ba, bai kaza kaza, wannan ba laifi a ciki menene. Ya ce ina salaf ɗinka akan wannan. Tsawon lokaci a haka muka tafi, ina kyautar zaton daga baya sai ya gamsu. Bayan lokaci ya mun ce a ba wani tanazuli, in ba za ka yi ba, ba dole, ai ba dole a tace mu ya bi mana. Ba wai kawai abu kai da kanka kaikayi zuciyarka take kan shi, sai dai kawai ka biye ma mutane kana ta maza kana tawili, kuma wai a ce sai an tafi da kaikayin na menene. Ai mu so muke wanda za su taya mu a daɗa kintsuwa, ana kusa da Allah, ana kusa da aljanna. Abu na shubuha da abin nan kaikayi a zuci, ko da ba sarihin nassi ne ba, a haramcin shi a ajiye shi gefe. Inda kawai aka ɗan saɓani a cikin malaman sunna kusa-kusa shine maganan mubashir, wanda yanzu ana yi, yanzu kana kallo da bidiyo. Balle ni ba ma maganan bidiyo muke ba, muna maganan abin da yake tsayayye ne, tsayayye gashi an kafe shi. Na menene wannan? Dole ne akwai abin illan da suka shafi na falonka ya shafi wannan mana. Me zai sa a ce na falo an hana wannan kuma ba a hana ba? Akwai dalilin rabiya, gashi kana gani baro-baro. Ala ayyi halin dai ina so ku fahimci mu godiya muke ma Allah.
Suna ta surutu, suna ta surutu, sai marhalar ta kai mu ga yanzu duk waɗancan wanda dama wai kawai su zo ne su tafi, su zo su tafi, ba niyyan gyara ba, duk sun ja gefe. Waɗanda suka tsaya, waɗanda su kawai niyyar su gyara da sanin addini ne. Shi yasa da bakin wasu da yawa muke ji suke magana waɗanda suke tsayawa a unguwanni suke karatun nan tsayayyu ne. Wato suna ganin in aka ce ba daga nan ne mutum, ba sa wani bincike, suna natsuwa da shi cikin sauƙi. Har wasu ma ƙarya suke, in sun je wurin su ce daga nan suke, a yanguwan suke, amma ba sa zuwa majalis ɗin. Amma in sun je wani wurin su ce daga nan suke, saboda suna ganin waɗancan za su karɓi abin da sauƙi, za su yi saurin karɓar su ko yarda da su. To kaga kenan mu in muka fahimci abu muka tsaya kai, mu fa za mu rayu ne a kai shi. In an ce muna ƙaurace mu yan bid'a, mu za mu yi ne a aikace, ba wai kawai a bar shi a rubuce ƙaurace mu yan bid'a ba zai aikatu ba saboda tsoro ba. Akwai mura'at da dole sai ka kula, amma duk ka kula da su kaga eh wurin shi ne, to dole ka yi. Meye kuma nake hikimarka ba za ta kai ta Allah ba, tunda Allah ya baka dama ka yi, to ka yi, akwai hikima ciki, za ka ga akwai mafita. A to ai in yanzu aka yi to kaza, wannan tunaninka ne kawai da shubuha da shaidan yake so ya hana ka aiki da abin da Allah ya saka. Ka yi, za ka ga riba insha Allah. Ba wai kana tsarkake kanka ba ne kamar da wasu ke cewa to kai baka laifi. Ina yi, dan ina laifi sai kuma sai na ga ɗan giya, ba zan kyamace shi ba. To ɗan giya ya zo ya ce kaga wannan can mutanen wai dan na sha giya na zo nan shine suke jifa na, su ba sa laifi? Kowa ba dariya zai yi ba ga wannan kalmar ɗan giya? Yanzu muna maganar shan giya ne, kuma kai ikirarin ka sha, kuma mun kyamace ka, to me laifi a ciki? Ba yana nuna mu ba ma laifi ba ne, mu ma in mun yi laifin hukunci ɗaya ne ba babbanci, sai a fito da shi da dalili, sai a yi abin da ya dace. Ba za mu ji zafi ba da izinin Allah, ya dai mu ji zafi saboda mun gaza. Amma mu ji zafi don ka aje mana hukunci a inda ya dace, sai dai mu ji daɗi, domin usul ɗin da muke koyarwa kenan, cewa yi abu a inda ya dace. In muka ce mu kanmu muka gabatar ba sunnan ba, ai mun san mun faɗi dama, mun san mun faɗi. A shi yasa waɗannan mutanen naku da suka zo magana su na ce a dalili ake fitarwa, ba wai kun ci min wani haƙƙi ne yanzu na ce sai kun bani abuna ba, dalili ne. In dalilin ku yarin jaye na, zan fito a bainan jama'a in fara in ce na dawo kan dalilin ku, ba zan yi wani nauyi ba. In kuma nawa yarin jaye naku, sai ku dawo ku sa rana. Ni na ce zan je duk inda kuke, ku sa mini rana da wuri, zan je in same ku a wurin in tsayar muku da hujja, shubuhohinku duk zan amsa muku. Har yau dai ban ji an sa ranan ba. Don haka na ce ni kuma ina nan akan mawkifi na cewa ga idan da nake muku kallo yan bid'a ne, kuma ba zan yi mu'amala da ku ba. Idan kuka sa na zo na tsayar muku da hujja kuka hujjantu, fa ni'ima, an ci riba. Amma kuka ƙi, to daɗin ƙari ne akan ku. Hujja ta biyu ce ta abin nan, sai in daɗa nisa akan nisan da na ce maka ba za su sa ba, ka ce za su sa. Jiya yi mun haɗu da ɗayansu, mu ma bai shi a tsoro, kana kallo na ina kallon shi, nuke jikin bango, na shiga na ɗibo ruwa alwala, na gama na ce ni sallata. Da muka fito mun ƙara nuke ya yi jan gaba, dan yana jin tsoro, ya san koya min sallama ba zan kula shi. Mu bar shi a wannan uzurin kawai. Eh, mu bar shi ma a wannan uzurin. Wai yana son nuna maka suna nan akan bakansu, ni ma kuma yana nan kan bakata. Ni ba ni na haɗa abubuwan ba, eh, ba ni na haɗa dokokin ba, dokoki ne gadaddu daga magabata. Eh, ni kuma nawa an ce in bi ne. Wata ran mu zo mu yi sharhin bainana wa bainakumul janaza din. Na duba abin da malamai suke faɗi, yana da ban sha'awa. Ahmad bin Hanbal ke yawan faɗin wannan, yana yawan gaya mai yan bid'a wannan, saboda su ne a zahiri ke da jama'a, Mutanen Ahmad bin Hanbal na aƙida da sauransu sun bazu a wurare daban-daban, suna tare da shi a zuci, amma bayyanawa ba kowa zai iya ba. Dan yanzu zaka game da fashin hukuma. Sai ya zama bai da jama'a, bai da mutane.
A ganin su.
Eh, a ganin su. Amma a zahiri za a yi taro a gidan sarki, malam wani zai yi jawabi, in ya so ya zo da carbin shi, gwargwadon yadda Mu'tazila dai suke harkarsu a lokacin jahamawa. Sai ya zo sai jawabi, duk mutanen shi ne.
Masu posta da kalanda.
Eh, don mutanen su ne. To shi yawanci haka yake ce musu, tsakaninmu da ku akwai janaza kawai. Shi malamin sunna kullun lahirar shi ke tunani. Duniyar ya san samfoti ce, mafarki ce, za ta tafi. Amma lahira ya zai gyara? A ce gashi yau ka ganka a aljannar tsindin da waɗannan malaman da kake jin sunansu na ƙwarai tare da manzon Allah da sahaban shi. To in duniya gaba ɗaya zagin ka suke yi, kayi asara. To wani daga cikin waɗannan yaran wai har da wannan shubuhar, wai ai mu ma yanzu mu mutu wasu za su zo su ta zagin mu. Na ce su yi, in suna da hujja su ci gaba da gaya mutanen lokacin yayi daidai. Eh, yayi daidai. Ba gyara suke yi ba, to haka ya wajaba gare su. In ma ba su yi ba, Allah zai ji dalili. Bayan dalili ya fito maka kuma ba za ka yi gyara ba, ba za ka yi aiki ba, to yayi laifi. Na ce ba duniya ba ne abin namu, da izinin Allah lahira muke kallo. Zagin mutane bai isa wai wannan shi ba taka ta sa mu daina karatun sunna da jarhuwar ta'adil na hakika wai saboda wannan ba. Shi miskini ai da gangama yake bari. Shi shekaran shi bai fi 10 yana zagi na ba da raina, na ji wani gezau a jikina, to sai dan na mutu ai ba wani matsala a ciki. Ala ayyi halin dai, wannan kalmar tana nufin zukatan mutane da suke son Ahmad bin Hanbal saboda ganin kusancin shi da Allah, a lokacin mutuwan shi duk za su fito, domin zuciya tana zuwa majanaza ne tunanin lahira ba al'amarin duniya ba. Cewa wasu sarakuna ma da suka mutu aka gaya wa mutane kawai suka ce to, saboda dama inda yana da rai ya kira za su je, tsoro. Amma yanzu bai da rai, da haka in ma ba su je janazan ba mene baya nan, ba zai iya komai ba. To irin wannan aka riƙa ba da misalai. Zukata suna maili ga wanda suke so da ganin kiman shani. Mutumin da aka san ya faɗa da ɓanna, adawa ake maɗauki mana baka murgoyi misali, faɗa yake yi da ɓannan sufaye, aka kyamace shi, duk haushin shi ake ji. Amma lokacin da ya rasu, wato ni dai a nan yanayin mu dai nan ce ka mun ga janaza irin wani, saboda zukata na karkatuwa gare shi. Tun daga Sultan Bello da kafa ne ba yankewa jama'a har can, saboda da an ɗauka nan za a yi, aka koma da janazan gida, aka ce ma a tafi sai da safe za a yi, duk dan mutane su rabu. Sai da suka can cikin dare aka yi. Zukata na maili ga wanda suke ganin kiman shi bayan mutuwa. To haka idan malaman sunna suka rasu, za ka ga dukkanin jama'a, har da wanda ma suke yan ba ruwanmu a gefe, sun san wannan a zamanin da yake da rai ya mu sunna hidima. Shi fa bai daga kafa ga wata bid'a ba, ko ma waye ya zo da ita zai buga da shi. Wannan ya cancanci girma. Da Ahmad bin Hanbal ya rasu, cewa suka Yahudawa da suka ga jama'a, duk janaza da kirge-kirgen mutanen da baka jin miliyon, amma shi a janazar shi sai da aka ce miliyoyi, malayi na mutane suka halarci janaza. Mutumin da ake wulaƙanta shi a bakin kasuwa, a tuɓe shi, a zane shi, ƙasƙantacce a ganinsu don suna da iko a hannu, amma a wurin Allah karramamme ne. Tare da ba wai shine yake hukunta daidai ba, don Barbahari ba mutum ɗaya ya mai janaza ba. Allahu alam, ka sani ko Allah ya zubo mala'ikun shi, kamar yadda mukan ja tarihin wasu sahabai. Amma dai abin da Ahmad bin Hanbal yake nufi, zukatan jama'a ma sun fi girmama mai sunna, amma ba za su iya bayyana ba ne. Su da kansu alƙalai ne. Bayan sun ga waɗannan komai kwashi kwaram, komai yaka haram yaki haram yaki halal, komai Ɗibowa ake. Wancan ku sai ya tace da ƙa'idoji ba da ra'ayi ba kafin.